Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yacce muka bayyanar da hanyoyi da ake bi a rabu da matsala na ciwon hanta, ina nufin hepatitis. Waɗansu mutane da yawa sukan yi min tambaya akan maganin da na nuna, ya yake, ya ya kamata a yi wajen amfani da shi, ko kuma wace hanya ya kamata su bi su same shi. Tabbas, ga abubuwan da suke janyo matsala na hepatitis, wannan magani ne sadidan mutane da yawa sun rabu da matsalarsu na hepatitis. Kuma hanyoyin da muka bi don ya zamto mutane duk wanda ya amfani da shi ya samu waraka, hanya kamar guda uku ce. Na farko, akwai mutanen da sukan je su yi test a ce suna da matsala na hepatitis, amma kuma a ce su rabu da shan magani, kar su sha magani. Kaga wannan da akwai matsala fa, sabida ya za a yi ga cuta an gani a ce musu kada su sha magani? Ina ga wannan wanda ya zauna bai sha magani ba kamar yayi wa kansa ganganci ne. Ina laifin a ɗauki wani magani da ya shafi blood cleanser, sannan kuma antivirus, a bawa mutum don ya rabu da shi? Sai a ɗauki liver functioning, ina nufin magani da ya shafi functioning wanda zai sa livers, hantar, ta riƙa yin aiki yacce ya kamata don kada ta tara wa ƙoda. To sai na ga ya kamata a ce mu bayyanar wa da mutane wannan maganin kamar yacce al'umma wasu suka yi amfani da shi suke bayyanarwa da wasu su nema a gurinmu. A cikin wannan maganin da na nuna a bidiyonmu na baya, kuma zan bayyanar da shi yanzu insha Allahu a ga irin yacce yake da haɗin set ɗin da muka haɗa. Na farko, wannan maganin akwai blood cleanser. Idan aka ce blood cleanser, magani ne da yake faɗa da ƙwayoyin cututtuka na cikin jini. To duk wata ƙwayar cuta da za ta iya addabar mutane ta ɓangaren jini, to wannan maganin zai magance ta. Kaga wanda aka ce kar ya sha magani, wanda zai zama killers na virus ɗin hepatitis, kaga ya samu magani. Haka zalika, a cikin wannan maganin akwai maganin da ya shafi killers na virus ɗin kai tsaye. To idan kai amfani da wannan maganin, zai zamto an ƙone ƙwayoyin cututtukan jini, sannan kuma ka magance matsalar virus na hepatitis ɗin ga kaga kai tsaye za ka zamto ka rabu da shi. Sannan a wannan maganin akwai liver functioning, maganin da zai taimaka wajen magance matsalar rashin aikin ita, ina nufin hantar, don ya zamto ba ta tara da ta. Abin da yasa ake tsoron kada ta ƙi yin aikin ta fa, kai tsaye idan hanta ta ƙi yin aikin da ya dace, tana turawa kidney, ƙoda, datti ne, ya zamto ƙodan nan ta tara datti, sai ka ji an ce gashi kana ciwon hanta amma an ce za a yi ma dialysis. Majority abin da yake fara masu ciwon hanta suke farawa system ɗinsa kenan. To wannan magan a cikin wannan maganin da zan nuna ga kit ɗinsa, yana daga ciki, a cikinsa akwai wannan magani. Waɗannan hanyoyi muka bi da yawan mutane suka rabu da matsalarsu na hepatitis. Kai ma yi ƙoƙari. A cikin maganin, bari in nuna muku shi. Kun ga wannan? Shi ake kira liver cleanser. Yana taimakawa wajen functioning na abin da ya shafi liver, aikinta yacce ya kamata, ta riƙa tura jini wa zuciya da ita kidney ɗin kai tsaye, ya zamto ba a samu dattin koda ba. To wannan yana yi. Haka zalika wannan liver cleanser kenan, ka gan shi? Shi kuma magani ne wanda killers ne na virus na shi hepatitis kai tsaye. Haka zalika akwai wannan antibody. Kai daga ji ka san cewa wannan abu ne wanda zai ba wa jiki kariya. Shi kuma killers ne na virus, sannan kuma blood cleanser ne. Duk ƙwayoyin cututtuka da suka shafi jini, kai hatta da waɗanda suke samun A liver cancer, kansar da take kama hanta, kai tsaye wannan maganin yana magance shi. Blood cancer, wannan maganin yana magance shi. Kaga kai tsaye ko da a ce lafiya kake, za ka iya amfani da shi. Haka zalika wannan uwa uba, duk akwai masu ciwon hantan da idan ciwon ya matsanta musu, cikinsu ya kumbura, abinci ma ba sa iya ci. To wannan maganin zai taimaka wajen saukar da kumburin da kuma ba da lafiyar ciki da kuma taimakawa digestion. Haka zalika wannan, kaga wannan shi kansa ana shan teaspoon, ba ɗaci kwata-kwata, duk maganinmu ba ɗaci. Shi kuma yana taimakawa wajen zirga-zirgar jini, ya zamto jini yana zuwa inda ake buƙatarsa. Kuma idan ne muku haka, kun gan shi kit ne. In ne muku haka, ga su nan, kakkace maganin ya ma yawa. Akwai tsarin da muke yi idan muka haɗa magani, za mu iya cewa ɗauki wannan ka sha lokaci kaza, shan kuma da ba zai ba wa jikinka damuwa ba, shan da kuma ba zai ba wa kidney ɗinka datti ba. An ce ka daina shan ɗaci, to maganinmu ba ɗaci, sai gudunmawa da yake ba wa jiki kai tsaye. Ka rabu da shi, wallahi billahi azim ban san adadin mutanen da suka rabu da ciwon hantansu a sanadiyar wannan maganin ba. Duk inda kake, ka yi ƙoƙari ka neme shi. Hamisu Nura Salihu, wanda aka fi sani da Mai Karama. Allah ya sa mu dace. Za ka iya neman mu a lambar waya kamar haka: 070 31 96 42 36. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya.